Wace buƙata kake so mu biya maka wacce har ta sa ka haƙura da aikinka na shugaban dakarun rukunin birnin Kisra, kuma ka aikata laifin cin amana ga abokan aikinka wanda idan har aka kama ka hukuncin kisa ne a kanka? Lokacin da Gadaras ya ji wannan tambaya sai ya yi murmushi ya ce, Ya kai Insam ɗan Hashman jikan Damrus, na sani cewa kai bawa ne kuma ɗan bawa a cikin gidan sarautar Sarki Zamral na birnin Kisra. Ana zargin ka da laifin yin alaƙar soyayya da matar sarki, bisa wannan dalili ne aka yanke maka hukuncin ɗaurin rai da rai. Tabbas wannan zalunci ne, domin kai ba son ta kake ba, ita ce take son ka, saboda kana kama da masoyinta. Hakan ya samo asali ne a ranar da aka kawo ta gidan sarauta tana amarya, a lokacin da kuka yi wasan nuna jarumta kai da 'yan uwanka bayi don taya sarki murnar bikin aurensa. Ko da jin wannan batu sai Insam ya faɗa kogin tunani. Da yammaci ne aka shigo da amarya Sulaisa cikin wani keken doki na alfarma cikin gidan sarautar birnin Kisra. A wannan lokaci dakaru 1000 ne suka rako Gimbiya Sulaisa, wacce ta kasance 'ya ga Sarki Zauƙam na birnin Sadiyas. A gaban tawagarta akwai kuyangi guda 200 bisa dawakai, ɗauke da kaskwayen furanni, suna ta watsa furannin sama suna zubowa ƙasa a cikin harabar gidan sarautar, har sai da aka iso tsakiyar gidan sarautar sannan aka tsaya. Sarki Zauƙam na zaune bisa wata kujera ta alfarma, fadawa da dakaru da hadimai sun kewaye shi. Isowar keken dokin amarya Sulaisa ke da wuya, sai sarki ya miƙe tsaye, fuskarsa cike da murmushi, ya kasa rufe bakinsa saboda ɗoki da farin ciki. A wannan lokaci su bawa Insam na tsaye a gefe, kimanin su 14, sun yi shiga iri ɗaya domin za su gabatar da wasan jarumta don ɗebewa amarya kewa. Ko da aka buɗe keken dokin, amarya Sulaisa ta zuro ƙafafunta waje suka taɓa ƙasa, sannan ta zuro kanta waje, kowa ya yi arba da kyakkyawar fuskarta, sai jama'a suka ruɗe kuma suka ɗimauce saboda ganin tsantsar kyawunta. Sulaisa ta kasance matashiyar budurwa 'yar shekara 18, doguwa ce kuma fara ƙal, mai madaidaicin kaurin jiki, tana da dogon hanci, ɗan ƙaramin baki, manyan idanu, gami da siririn wuya. Gashinta baƙi ne siɗik, yana sheƙi da walwali tamkar madubi, kuma ya zubo har gadon bayanta. Tana sanye da wata doguwar riga mai tsadar gaske irin tasu ta sarakai. Tsayin bezar rigar tata dogo ne na gaske, kuyangi ne guda 60 suke tattare mata shi ta baya. Kallo ɗaya mutum zai yi wa wannan amarya ya gane cewa ba ta son wannan aure da aka yi mata, saboda murmushi take amma na yaƙe. Fitowarta ke da wuya daga cikin wannan keken doki, sai Sarki Zauƙam ya miƙe da sauri daga kan kujerarsa, ya zo har inda take ya taro ta. Ya miƙa mata hannu ya jawo ta har zuwa inda yake zaune. Shi dai jarumi Insam tun da ya yi arba da Gimbiya Sulaisa sai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, wani irin tsoro ya shige shi wanda bai san dalilin faruwar hakan ba. Ai kuwa sai Gimbiya ta waiwayo ta haɗa ido da Insam, ai kuwa sai ta ƙura masa ido ta kasa kawar da kai, har sarki ya lura da abin da yake faruwa. Ya kamo hannunta sannan ya daina kallon Insam. A daidai wannan lokaci ne mai gabatar da taro ya miƙe tsaye ya ɗan yi jawabi, sannan ya gabatar da bayi waɗanda aka shirya domin su yi wannan wasa na gwada bajinta. Mutum na farko da aka fara kiran sunansa shine Bawa Insam. Insam ya fito daga cikin 'yan uwansa bayi, yana sanye da dogon wando buje da kuma riga falmara. Ya shiga cikin wata da'ira ya tsaya a tsakiyar fili. Ita dai wannan da'ira an kewaye ta ne da wasu ƙarafa da kuma igiyoyi akan wani gini mai tudu wanda duk jama'ar da ke wajen ke hango ta. Bayan an buɗe wa Insam da'ira ya shiga, sai ya tsaya aka jeho masa sanda ya taɓe, sannan aka kirawo bawa na biyu wanda shine abokin gwabzawar tasa, wato jarumi Janas. Janas wani ƙaton bawa ne dogo kuma kakkaura, domin ya ninka Insam sau biyu a girma da kwarjini, kuma fuskarsa babu annuri ko kaɗan.
Janas na shigowa cikin da'irar gasa, sai shi ma aka jeho masa sanda ya taɓe, sannan ya gyara tsayuwarsa suka fuskanci juna. A wannan lokacin ne jama'a suka ruɗe da shewa gami da tafi. Kawai sai aka buga gangar fara wasa. Janas ya ruga da gudu zuwa kan Insam ya kawo masa wawan bugu da sanda. Cikin zafin nama Insam ya kare dukan, suka rugunsume da azababben faɗa. Ya zamana cewa suna kai wa juna duka ta sama da ƙasa, sai da suka shafe daƙiƙu 180 suna kai wa juna hare-hare ba tare da ɗayansu ya samu ɗaya da sandarsa ba. Sannan suka ja da baya suka gyara tsayuwa suna tunanin irin sabon salon faɗa wanda ya kamata su yi domin kowanne ya yi nasara a kan ɗan uwansa. Lokaci guda suka ruga da gudu a karo na biyu suka katame da sabon masifaffen faɗa. A wannan lokaci kowannensu ya zage damtse yana dukan ɗan uwansa da iyakar ƙarfinsa da ƙwarewarsa. Tun a farkon fara wannan gumurzu tsakanin Insam da Janas, Sarki Zarƙam na lura da Gimbiya Sulaisa. Duk sa'ad da ta ga an kai wa Insam wawan hari, ya yi tangaɗi kamar zai faɗi, sai hankalinta ya tashi, alamar fargaba ta bayyana ƙarara a kan fuskarta, amma da zarar ta ga cewa Insam ke da alamun nasara, sai fuskarta ta kama annuri da murmushi. Ganin haka ne sai kishi ya turnuƙe Sarki Zarƙam. Ya ji kamar ya bayar da umarni nan take akan a kashe bawa Insam. Ba wani abu ba ne ya sa Gimbiya Sulaisa ta ji tana son bawa Insam a ganin farko face yana tsananin kama da masoyinta wanda ta so ta aura aka hana ta, wato Sarki Marhat na birnin Misira. Sai da aka yi gasa da dukiya mai tarin yawa da sarakuna 11 sannan aka fitar da gwani wanda shine zai aure ta. Ba kowa ba ne ya lashe wannan gasa face Sarki Marhat. Amma a ranar da za a kai amarya birnin Misira aka neme ta aka rasa. Ashe Sarki Zarƙam ne ya aiko aljanu suka sace ta. Sai da aka shafe shekaru 3 ana neman ta, ba inda ba a duba ba, amma ba a ganta ba, har masoyinta Sarki Marhat da mahaifinta suka haƙura suka daina neman ta. Kowa ya rungumi ƙaddara. Duk irin ƙarfin tsafi irin na Sarki Marhat na birnin Misira bai iya gano inda Sulaisa take ba. Bayan shekaru 3 ne Sarki Zarƙam ya shirya bikin aurensa a sirrance a gidan sarautarsa ba tare da ya gayyaci sarki ko guda ɗaya ba a kowace nahiya. A ranar da amarya za ta tare ne aka shirya wannan gasa ta jarumta a tsakanin bayin gidan sarautar. Ko da fara wannan artabu a karo na biyu, sai faɗa ya sauya salo, ya zamana cewa Insam ne yake kai wa Janas mugayen hare-hare waɗanda da ƙyar yake iya kare su, kuma baya iya mayar da martani. Ana cikin haka ne Insam ya shammaci Janas ya doki ƙafafunsa da sanda. Janas ya yi sama kafin ya faɗo ƙasa, Insam ya sake doka masa sanda a kan ƙirjinsa. Take Janas ya faɗo ƙasa tim bisa gadon bayansa, ya firzo gudan jini daga cikin bakinsa kuma ya kasa miƙewa tsaye. Nan fa 'yan kallo suka ruɗe da shewa gami da tafi. Gimbiya Sulaisa kuwa bata san sa'ad da ta miƙe tsaye ba, tana yi wa Insam tafi. Har sai da Sarki Zarƙam ya riƙo hannunta ya komar da ita ya zaunar. Ɗaya bayan ɗaya sai da jarumi Insam ya yi faɗan sanda da waɗannan bayi guda 16 kuma ya yi nasara a kansu. Babu ɗayansu da ya samu nasarar ko da dukan jikinsa sau ɗaya. Ana gama wannan gasa ne Sarki Zarƙam ya ja amaryarsa suka shiga cikin gidan sarauta. Taro ya watse, kowa ya kama gabansa. Lokacin da bayi da kuyangi suka raka amarya Sulaisa cikin turakarta, sai kawai suka fito suka bar ta a nan. Zaune take a kan gefen gado na alfarma sai ta fashe da matsanancin kuka na baƙin cikin wannan dare. Dole ta yi kuka, gashi an rabo ta da ƙasarta, da iyayenta, da mahaifarta, da kowa nata, an raba ta da masoyinta Sarki Marhat. To wai shin jarumin da na gani yanzu mai kama da masoyina Marhat waye shi? Anya kuwa ba shi da wata nasaba da Sarki Marhat, domin kamannin nasu ya yi yawa matuƙa. Tana cikin yin wannan tunani ne da koke-kokenta Sarki Zarƙam ya shigo cikin turakar. Ko da ta ga ya durfafo gadon gadan-gadan, sai ta sauko da sauri ta doshi wajen tebur inda aka ajiye kayan itatuwa da wata 'yar ƙaramar wuƙa. Kawai sai ta ɗauki wuƙar ta.
Ta ɗora a kan wuyanta, ta dube shi ta ce, "Idan ka ƙara yin tafiyar taku ɗaya zuwa gare ni, na rantse da darajar iyayena sai na kashe kaina." Ko da jin wannan batu, sai hankalin Sarki Zarƙam ya ɗugunzuma, sannan ya dube ta ya ce, "Ni ma na rantse da darajar nawa iyayen, daga yau ba zan sake kusantar ki ba har sai kin buƙace ni da kanki, amma ki sani cewa wannan bawa da ya lashe gasar jarumta mai kama da tsohon masoyinki, duk ranar da kika kuskura kika yi magana da shi, ki sani cewa ba za ki sake ganinsa ba, zan kai shi kurkuku a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai." Gama faɗin haka ke da wuya sai Sarki Zarƙam ya juya ya wuce, ya fice zuciyarsa a fusace daga cikin turakar. Washe gari da safe kuwa aka nemi amarya Sulaisa sama ko ƙasa aka rasa cikin gidan sarautar. Al'amarin da ya ɗugunzuma zuciyar Sarki Zarƙam kenan, ya baza dakaru a nahiya aka yi ta neman ta, amma ko ɗuriyarta ba a ji ba tsawon kwanaki 7. Bisa wannan dalili ne Sarki Zarƙam ya zargi bawa Insam akan cewar akwai sa hannunsa a ɓatan Gimbiya Sulaisa, don haka ya sa aka kama shi aka yi ta gana masa azaba iri-iri har tsawon kwanaki 15. Bayan an gano cewa babu sa hannunsa a ɓatan Sulaisa, sai kuma aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, aka kai shi kurkuku. Sau uku yana guduwa ana kamo shi, shine daga ƙarshe aka kai shi babban kurkuku inda Gadaras ke shugabanci a can. Lokacin da Insam ya gama tunanin wannan al'amari da ya faru a baya, sai Gadaras ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Na san yanzu ka gama tuno komai, shin ka san ko waye ya sace amarya Sulaisa kuwa?" Insam ya ce, "Ya za a yi na sani, sai zargina da aka yi aka ɗora min laifin da ban ji ba ban gani ba saboda zalunci." Gadaras ya ce, "Haka ne, to ba wani bane ya sace ta face ni ɗin nan, kuma na mayar da ita gidan sarautar Sarki Marhat ne, babban abokin gabata, domin na dawo masa da farin cikinsa, sannan kuma yanzu daga baya da na same ku kai da Barsat, zan je na rushe dukkan farin cikinsa da arzikinsa, kuma na cika burina a kansa. Haɗin kanku kaɗai ya rage mini yanzu na cimma burina. Ku sani idan wannan buri nawa ya cika, har abada kun tsira daga harin kowane sarki a wannan nahiya, kuma za ku zama manyan sarakai na manyan birane a wannan nahiya tamu baki ɗaya." Sa'ad da Insam da Barsat suka ji wannan batu, sai suka kamu da farin ciki, amma sai Insam ya dubi Gadaras ya ce, "To yanzu ta yaya za ka iya rushe farin cikin Sarki Marhat, kuma yaya za mu yi da Sarki Zarƙam, tunda dole ne ya ci gaba da farautar mu, saboda ya san cewa kai ne ka taimaka mana muka samu nasarar guduwa daga kurkuku?" Gadaras ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Duk abubuwan da ka ga na yi yanzu a lissafe suke, kuma a shirye nake tun shekaru 3 baya da suka gabata, sai da na auna komai na tanadi komai, sannan na fara aikina. Hatta kai da Barsat kuna cikin mutanen da na tanada domin cika wannan buri nawa. Abin da nake buƙata da ku kawai, ku ɗaukar mini alƙawarin cewa duk wuya duk tsanani kuna tare da ni, ba za ku ci min amana ba. Idan kun amince, ga hannuna, kowannenku ya dafa shi, ya sa hannunsa sama." Sa'ad da Insam da Barsat suka ji wannan batu, sai suka dubi juna, sannan suka tsaya tunani abin yi. Insam ne ya fara ɗora hannunsa a kan na Gadaras, sannan shi ma Barsat ya ɗora nasa a kan na Insam. Ko da ganin haka, sai ita ma Ilaila ta ɗora hannunta a kan na Barsat, sannan ta ce, "Ni ma ina tare da ku 100%." Wannan shi ne abin da ya faru ga su jarumi Insam bayan shugaban dakarun kurkukun birnin Kisra, wato Gadaras, ya taimaka musu sun samu nasarar guduwa. A can baya kuwa, lokacin da Gadaras ya sace Gimbiya Sulaisa, sai da ya kai ta har kusa da gidan sarautar birnin Misira, amma bata san wane ne ya sato ta ba. Kawai ta san cewa ta kwanta ta yi bacci a can birnin Kisra, amma sai farkawa ta yi ta tsinci kanta a kan dokin wani mutum narkeken ƙato wanda take a bayan dokinsa yana ta tsula gudu. Ko da ta waigo sai ta ga fuskarsa a rufe take. Za ta yi magana kenan sai ta ji ya ja linzamin dokin ya yi turjiya gami da ɗaga ƙafafuwansa na gaba sama, sannan ya sauke su zuwa ƙasa. A sannan ne suka sauko daga kan dokin. Sulaisa ta dubi gabas da yamma Kudu da arewa, kawai sai ta hango gidan sarautar masoyinta, wato Sarki Marhat. Nan take ta kamu da tsananin mamaki gami da ɗimbin farin ciki. Ta dubi mahayin ta ce, "Wane ne kai, kuma saboda me ka sato ni daga wajen wancan azzalumin sarkin ka dawo da ni hannun masoyina?" Lokacin da mahayin ya ji wannan tambaya, sai ya kwaye fuskarsa, ko da ta yi arba da shi sai ta sake cika da mamaki saboda ba wani ba ne face Gadaras. Gadaras ya yi murmushi ya ce, "Na san za ki yi mamaki domin kin san ni a matsayin amintacce hadimin Sarki Zauƙam, amma kuma gashi na ci amanarsa. Ki sani na yi haka ne domin na cika wani buri nawa. Ina so ki sani cewa shi ma wannan masoyi naki azzalumi ne, ya cutar da rayuwar mutane da yawa, amma baki sani ba. Shawarar da zan baki ita ce, ki yi ɓadda kama, ki shiga gidan sarautar a matsayin baiwa domin ki gano ainihin wane ne shi, sannan ki yanke shawarar za ki iya ci gaba da rayuwa da shi ko a'a." Gadaras na gama faɗin haka sai ya kama dokinsa ya haye, sannan ya dubi Sulaisa ya ce, "Sai mun sake haɗuwa a wani karon." Yana gama faɗin haka sai ya juya da dokinsa baya, ya zabure shi da gudu ya nufi hanyar da ya fito. Ita kuwa Sulaisa hankalinta ne ya ɗugunzuma, ta rasa abin da ke mata daɗi domin ta tsinci kanta a cikin wasuwasi akan shawarar da Gadaras ya bata. Gashi dai yanzu tana farin cikin rabuwa da Sarki Zauƙam wanda yake ƙoƙarin aurarta bisa dole, kuma gashi ta dawo garin masoyinta Sarki Marhat wanda ta baiwa amanar zuciyarta da ma rayuwarta. Idan abin da Gadaras ya gaya mata gaske ne, to ai kuwa ba ta da amfanin zama da azzalumi, gwara kawai ta goge sansa daga cikin ranta gaba ɗaya. Gama ayyana hakan ke da wuya, sai Sulaisa ta nufi wannan hanya wacce za ta kai ka gidan sarauta. Sai da ya rage bai fi tazarar daƙiƙa 500 ba, sannan Sulaisa ta raɓe a bayan wata bishiya daidai mararrabar hanya mai zuwa cikin gari. Daman Sulaisa ta rufe kanta da mayafi da duk jikinta, kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Da yake Sulaisa ta san duk irin abubuwan da ke faruwa a cikin gidan sarautar Sarki Marhat a kowane lokaci, sam ba ta da wata damuwa, don haka ta ƙara kwantar da hankalinta domin ta san cewa akwai wata amintacciyar kuyanga da za ta fito daga cikin gidan sarautar domin zuwa kasuwa yin siyayya. Haka dai Sulaisa ta ci gaba da jira har tsawon 'yan daƙiƙu. Kwatsam sai ta hango baiwar ta fito daga cikin gidan sarautar, kuma aka yi sa'a ita kaɗai ta fito, tana riƙe da wani kwando. Sai da kuyanga Rasmat ta gifta ta wannan bishiya ta wuce Sulaisa, sannan Sulaisa ta kira sunanta. Cikin firgita ta waigo har tana sakin kwandon da ke hannunta. A zaton Rasmat gamo ta yi, ko da ta yi arba da Gimbiya Sulaisa sai ta kamu da tsananin mamaki, ta rugo zuwa gare ta suka rungume juna. Rasmat ta juya jikinta daga jikin Sulaisa tana murmushin farin ciki ta ce, "Ya shugabata, su waye suka sace ki, kuma yaya aka yi kika dawo nan yanzu?" Sulaisa ta ce, "Duk wannan wani labari ne mai tsawo, sai na nutsu. Abinda nake so da ke shine mu tafi kasuwa tare, amma a can zan ɓadda kamannina na dawo a matsayin baiwa, saboda ina so na gano wani al'amari a tare da Sarki. Ina buƙatar ki rufa min asiri, kuma kada ki bar kowa ya gane ni." Sa'ad da Rasmat ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Ya shugabata, ai wannan abu ne mai sauƙi a wajena, tamkar cire gashi a cikin man shanu. A matsayina na shugaban kuyangin gidan nan, zan yi iya abin da zan yi domin ganin hakan ta faru." Nan take Rasmat da Gimbiya Sulaisa suka jera suka nufi kasuwa suna hira abinsu tamkar baiwa da baiwa. Bayan sun je kasuwa sun kammala siyayyar da za su yi, sai Rasmat ta kai Sulaisa shagon wata mace wadda take siyan kayan bayi a wajenta. A nan ne aka zaɓo wa Sulaisa kaya da suka dace da ita, sannan aka yi mata wani irin gyaran gashi gami da shafe-shafen fuska wanda ya canza kamanninta gaba ɗaya. Duk irin sanin da mutum ya yi mata bai isa ya gane ta ba. Daga nan ne suka kama hanya suka koma gidan sarauta. Ba su samu matsalar komai ba, tun daga ƙofar farko ta shiga gidan suka yi ta kutsawa suna wuce dakarun bayi.
Fadawa, hadimai, har suka iso ɓangaren da turakar Wasmat take. Wasmat ta samu kulli ta buɗe ƙofar ɗakin, ta sanya ƙafafunta, Sulaisa na biye da ita. Kawai sai suka ji muryar Sarki Marhat a bayansu, ya ce, "Yau kin daɗe a kasuwa, tun ɗazu nake neman ki." Take zuciyar Wasmat da ta Sulaisa suka buga da ƙarfi. Wasmat ta juyo, ta dube shi tana murmushin ƙarfin hali, ita kuwa Sulaisa bata ɗago kanta ba. Masu kallo, a nan za mu tsaya a cikin kashi na 7 na labarinmu. Ku biyo mu cikin kashi na 8 domin mu ji ci gabansa tare da ni, Momi Kurna.